Abubuwa shida da yake jawo a yi maka shadow banning.
Wataƙila shine abin da ya ja post ɗinka baya samun views, likes, comment da kuma samun followers.
Shin wai ka san illan shadow banning kuwa? Idan har TikTok suka yi maka shadow banning, ba za ka samu views, like, comment, ko dai ba za ka samu ba ko da shekara guda ne kana posting video a cikin TikTok ba. Wataƙila ita aka saka wa account naka, shi yasa posting naka baya tafiya viral. Kana son ka san menene abubuwan da yake jawo shadow banning account naka? Adam AL Yakub, muna so ka faɗa musu menene abubuwan da yake jawo shadow banning.
Abubuwa da yawa na sawa a yi shadow banning ɗin account ɗin mutum. In har kai ɗaya daga cikin laifuffukan da zan lissafo, to TikTok ta yi shadow banning ɗin account ɗinka. Kuma laifi na ƙarshe a bidiyon nan kusan kowa yana yi. Yin post ɗin da zai ja hargitsi, cin zarafi da dai sauransu na jawo shadow banning. In har kai post TikTok suka ma wani, shi ma yana jawo shadow banning. Amfani da VPN domin samun views yana jawo shadow banning. Yaɗa labaran ƙarya, ma'ana fake news, shi ma yana jawo shadow banning. Amfani da copyrighted content, ma'ana content ɗin da ba naka ba, da baka da right in posting, yana jawo shadow banning. Shiga na ƙarshen nan fa. Fake engagement, ma'ana yawan liking, yawan commenting, yawan following a ƙanƙanin lokaci yana jawo a yi restricting account ɗinka kuma a yi shadow banning ɗinka. Bidiyon nan ya taimake koya ne, karka manta ka yi sharing, sannan kuma ka yi following ɗina.
Brother, mun gode da wannan fasahan da ka bamu. Za mu kula sosai insha Allah.